Matar gidan bata nan ne?
Ga ta nan a bayana.
To, Hajiya, na duba ban ganta ba.
Ka dala riƙe, ka je ka siyo min abinci.
Ni gaskiya Hajiya, abincin kasuwa baya isa ta. Gudun abincin kasuwan ne na zo ni na nemi aiki a gidan mai kuɗi don na ci na ƙoshi.
To, ni kan ka siyo min zai ishe ni. In ya so ka jira idan ta dawo ta ɗora girkin sai ka cika koshi. Ka siyo min da kaza a ciki.
Hajiya.
Haba abokina, Bature fa ya ce a friend in need is a friend indeed. Ko ba haka ba ne?
Eh, haka ne. Ka gani? Ka yi haƙuri kawai.
Jamila, me ke faruwa ne ke ki gaya mu?
Wallahi da na san abin zai kai ga haka, da na haɗiye son da nake maka a cikin zuciyata, da ban furta maka ba.
To gaskiya Allah ya sauƙi, amma komai zai iya faruwa da ita sakamakon abun ya yi atakin zuciyarta.
Haba likita, daga kallo sai wani abu mai faru?
Ko ma yaya ne, dole ne ka kare mata.
Jamila kuma?
A'a, a'a, a'a. Kar ki sake ki ɗaga min waya.
Jamilu? Jamila ce fa.
Sai me? Ai tare na ganku.
To wace magana ne za ta gaya ma wanda ni ba za ta kira ni ta gaya min ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu.
Ce Hajiya, lalle akwai motar kwambat a gidan nan.
I had a Game of Thrones ma.
Dan ƙari.
Amana ta za ku ci?
Laila! Laila!
Ka taya ni mana mu ɗaga ta.